Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Insha Allah bidiyon mu na yau zai yi bayani ne, ko in ce zai nuna muku yadda za ka yi editing hoto ba tare da ka yi amfani da kowane kala application ba, kamar yadda kuke gani kenan. Na farko abin da za ka yi, za ka shiga cikin Google Chrome ɗinka kamar haka. Kana shiga cikin Google Chrome, abin da za ka rubuta shine, zan rubuta muku shi saman écran saboda mutum idan ya zo sai ya ɗauka direct mai ya zo ya rubuta ya yi searching. Misali ya dai bakko ko wannan ɓangare gashi nan, to yana da application, za ka yi ka ɗauko application, amma da yake muna bayani akan website, saboda shi website ya yi application gaskiya, saboda duk lokacin da aka ce an yi mishi mise à jour da sauransu za ka ga wani bambanci. To amma shi website kullum yana nan, duk wani sabon abu da aka saka mishi yana nan directement saman shi kenan. Misali kana shiga cikin wannan zaɓi na biyu kenan, kana shiga zai nuno ma kamar haka. Shine za ka taɓa wannan alama ta flèche ɗin nan wadda ta yi sama, shine alamar cewa za ka ɗauko hoto cikin wayarka kenan wanda za ka yi editing ɗin shi. Misali ka shiga cikin wayarka, abin da za ka ɗauko hoton da za ka yi editing shine, so bari na dubo wani hoto wanda zan yi editing kamar yadda misali zan ƙaddara zan misalta da logon channel ita kenan, shi zan ɗauko in yi misali da shi kamar wannan. Kana ɗauko hoton da ka yi niyyar editing ga nan, to za ka ga abubuwa ga sunan kala kala daban daban. Ga ɓangaren, ga sunan ɓangaren amure da sauransu dai. Don kuma kana so waɗansu abubuwa makamantan haka ga yanan. To ya danganta, idan ka zo kai za ka iya zaɓar wanda ya ma. Kowane wuri ka zaɓa za ka ga cewa yana da nashi tsari daban daban. Kowane ɓangare yana da nashi tsari kenan. Akwai kuma editing kin da ya kamata ka yi ma hoto, akwai editing kin da ya kamata a ce na misali na mutum kenan, yana da bambanci da yadda za ka yi editing ɗin hoto irin na logon channel ko wani abu makamancin haka kamar yadda na muku bayani. To misali zan taɓa wannan na saman nan muga shi kuma wani tsare-tsare yake ɗauke da su. Tun tsare-tsaren da shi kuma kowane wuri ka taɓa za ka same shi yana da abubuwa da dama da ya gudan da yawa da yawa cikin shi. Misali kamar yadda kuke gani ga nan, za ka saka hotonka ko hoton wani abu naka wanda kake da muhimmanci, za ka iya saka shi misali kamar haka, ko kuma ka ɗauke shi ka saka shi wajen da kake da buƙatar sakawa. To misali dai idan ka zo kai za ka iya dibin iya abin da kake da buƙatar sakawa, sai ka ɗauko shi ka zo ka saka ciki directement ba tare da ka yi wani amfani wani ɓata lokaci da dai sauransu ba. Idan ka riga da ka kammala kamar wannan yanzu misali ina so in yi télécharging ɗin shi kawai, shine zan jawo écran yayi girma sosai, sai in taɓa wannan alamar flèche ga yanan. Kana taɓa za ka ga zai nuno maka alamun cewa zai shiga. Misali kamar yadda kuke gani ga yanan ka riga da ya enregistré. Misali gashi za ka shiga directement sai ka iske hoton ka ga yanan wanda ya fito. Duk haka za ka bi kowane irin hoto kake da buƙatar ka editing, haka za ka yi editing ɗin shi cikin sauƙi. Bon, salamu alaikum. Da wannan shine farkon zuwa ka cikin wannan channel, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa.